Amma in ka dawo gefen suna, misali, sai ga mutane sun haɗa kai za su yi layya, mutum shida, kai kuma dama matanka ta haihu, sai ka ce ni kuma suna zan yi, saboda ka nima na shiga cikin wannan haɗakar. To kai aƙiƙar ka bata inganta ba, saboda ba a haɗaka a gefen suna, sai dai a yi haɗaka ta gefen hadaya da kuma layya. Wannan shine wanda ya inganta, wanda Ibn Usaimin ya yi magana a kai masu gamsarwa, dalilai kai, ya kawo dalilai da yawa masu gamsarwa a kai. Al'imamu Malik shi yana ganin la ya juzul ishtiraku fil hadi, ba daidai ba ne a yi haɗaka. Don haka yasa kake ganin wasu mutane na inkari, suna cewa ai ba a haɗa kai a sai saniya guda. Ba shakka za ka gani a littafin fikihu na Malikiya kan cewar ba daidai ba ne a yi haka. To idan aka ce ga hadisin manzon Allah, ai kaga magana ta ƙare. Kuma su malaman nan ba da gangan ba ne suka ƙi hadisin Annabi Muhammad. Zamaninsu ba a tattaro hadisi wuri guda ba. Tana yiwa ma hadisin ya iso, amma suna ganin hadisin bai inganta ba, ba kamar yanzu ba ne. To inda za ka dubi dalilai, ai idan aka ce ga hadisi magana ta ƙare. To shi yasa Ibn Hajar ya kawo mana hadisin Jabir bin Abdullah. Ga hadisin nan ka karanta a Bulugul Maram, rawahu Muslim. Na biyu fa, akwai hadisin Huzaifa, mutum na biyu, kaga banda Jabir akwai hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ce sharraka Rasulullah fi hajjatihi bainal muslimina fil baqara sab'a. Kamar yadda Jabir ya ba da labari, shekarar da Annabi ya aikin hajjin nan, Huzaifa ya ce Annabi da kansa ya haɗa mutane bakwai bakwai a kan saniya. Annabi da kansa ya haɗa mutane bakwai bakwai a kan saniya da kuma raƙumi. Kuma hadisin yana al-Musnad wa rijaluhu sikatun, hadisi ne wanda ya inganta. Kaga an samu riwaya sahabi na biyu. Na uku akwai riwayar Sayyiduna Ali, akwai riwayar Abu Mas'udin al-Ansari, akwai riwayar Aisha matar manzon Allah. Kaga duk waɗannan sahabbai ne. Kulluhum qalu al-baqara an sab'a. Waɗannan sahabbai gaba ɗayan sun tabbatar saniya guda tana isar mutane bakwai alayya. To idan aka ce waɗannan sahabbai ma kaɗai ne, ga Jabir, ga Huzaifa, ga Sayyiduna Ali, ga Abu Mas'udin al-Ansari, ga Aisha matar manzon Allah, duk waɗannan sun ba da labari, sai ai watsi da shi? Allah ya kare mu. To sannan qala ba'du ahli al-ilmi tujidu al-badna an ashara. Wannan ma riwaya guda ce, riwaya guda ce, dan akwai riwaya ta biyu. Riwaya ta biyu daga tabi'ai, akwai waɗanda suke ganin saniya tana isar mutum bakwai, amma raƙumi fa mutum 10 ne, ba bakwai ba ne. Kamar misali akwai Sa'id ibn Musayyab, akwai Ishaq bin Rahawayh, babu shakka akwai Ibn Khuzaima, akwai malamai da dama daga farko waɗanda ke da wannan fahimta. Dalilin su saboda an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas shi kuma yake ba da labari, kunna fi safarin, mun taɓa tafiya tare da manzon Allah, fahadar al-abha, sai gashi layya ta same mu a daji a hanya, fa zabahna al-baqarata an sab'a, sai muka yanka saniya ɗaya a madadin mutum bakwai, wal ba'ir, aka soke raƙumi ɗaya, an asharatin, a madadin mutum 10, in ji Abdullahi bin Abbas. Kaga wannan yake nuna cewar dan kayi tafiya layya ba ta sauka daga kanka. Ai abin da ya faɗa kenan, mun yi tafiya tare da manzon Allah, layya ta same mu, amma sai gashi da suka yi layyan ba a barta ba. Akwai riwaya da ya taho ya ce al'abuha fashtarakna fil jazuri an asharatin, wato muna cikin tafiya da manzon Allah sai layya ta cin mana, to sai zamanto muka yi layyan nan mutum bakwai ga saniya guda, mutum 10 akan raƙumi, wal baqaratu an sab'atin, mutum bakwai suka yanka saniya guda, ita ce layyansu.
Kuma hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta daga manzon Allah. Za ka gan shi a Sahihun Nasa'i, hadisi na 4404. Kuma al-Imam Tirmizi ya ruwaito, al-Imam Ibn Majah ya ruwaito, al-Imam Ahmad ya ruwaito. Kaga wannan riwaya ta biyu kenan. Wancan hadisi na farko, hadisin Jabir da Huzaifa da Sayyidina Ali, Abu Mas'ud al-Ansari, Aisha, Allah ya kara mata yarda, saniya guda tana isar wa mutum bakwai, raƙumi ɗaya yana isar wa mutum bakwai. Amma hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce sun yi tafiya da Annabi, kaga bai ce aikin haji ba, bai ce umra ba, ba mamaki tafiyar yaƙi, wanda dama inda aka ce ba umra ko hajji ba, in ka ji an ce Annabi ya yi tafiya, to jihadi ne. Sai layya ta same su, sai manzon Allah ya ce mutum 10 su haɗu ga raƙumi guda. To wannan sai ya nuna cewar kamar yadda malamai suka rinjayar don ƙoƙarin haɗa riwaya kashi biyu ɗin nan. Misali, al-Imam Shaukani ya ce innahu al-haqqu fa tujzi'ul badana wal ba'iru an ashara fil udhiya. Idan ta gefen layya ne, idan ta gefen layya ne, to babu shakka raƙumi guda yana isan mutum 10. Dunal hadiyi, banda hadaya, banda hadaya, fala tujzi'u illa an saɓa. Idan layya ne, idan hadaya ne, to raƙumi ɗaya yana isan mutum bakwai ne, saboda riwayar waɗancan sahabbai kamar da muka karanta, kamar da hadisin Jabir ya zo, ga kuma hadisin Sayyidina Ali, Huzaifa, Abu Mas'udin Ansari, Aisha, sun ba da labari tafiyar Annabi, umararsa, hajjinsa. Ba a taɓa samun wata riwaya da ta nuna sahabbai mutum 10 sun haɗu a kan raƙumi ba. Kuma hadisin Abdullahi bin Abbas bai ce umra ko hajji ba. So sai malamai suka gane idan hadaya ne, raƙumi ɗaya yana isan mutum bakwai ne. Idan layya ne, raƙumi ɗaya yana isan mutum 10 ne. Kaga sai aka bambanta waɗannan hadisai, kuma sai ya zamanto ba shakka haka ɗin ne, saboda aje kowane hadisi a babinsa. Amma al-baqara fatujzi'u an sab'atin fil hadiyi wal udhiya bil ittifaqi. Duk malaman sunna suka yarda cewar in dai ta gefen layya ne, to ba shakka saniya ɗaya tana isan mutum bakwai. Ta gefen hadaya, saniya guda tana isan mutum bakwai. Haka nan raƙumi yana isan mutum bakwai ta gefen hadaya. Amma ta gefen layyafa, raƙumi ɗaya yana isan mutum 10. Saboda me? Saboda aiki da hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda.